Shin yanzu mutumin da yaro ne bai balaga ba da mahaukaci, shin akwai zakka akan dukiyarsu ko babu? Malamai sun yi maganganu guda biyu kan wayannan mutane guda biyu. Wasu suka ce zakka dole ce a dukiyar yaron da bai balaga ba da kuma mahaukaci. Mutum ne mahaifin shi ya rasu ya bar masa dukiya, dukiyar nan ta kai nisabi, shi dukiyar ba a bashi ba saboda bai kai matakin a bashi ba. An gane? Yawwa, kafin a kai wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyarsu. An gane? Da Allah ya ce wa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Idan kun ga alama hankali ya zo musu, Allah ya ce ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. To gabanin nan sai zama shekara ta zagayo, kai kuma dukiyar marayan na hannunka kuma ta kai nisabi, shin akwai zakka a dukiyar wannan marayan ko babu? Mahaukaci ne, dama na da kuɗinsa, kuma sai jarrabawa ta zo wani ya jefe shi, da ya jefe shi sai ya haukace. Wani haukaci wanda ya yi zakka ta bar kan dukiyarsa kuma ta bar kan dukiyarsa ba? Jumhuri suka ce akwai zakka a kan dukiyarsa, saboda ai ita zakkan haƙƙin dukiyar ne ba haƙƙin shi mutum ba. Wani haƙƙi ne akan dukiyar, kuma sharan da ke kan dukiyar shine ta kai nisabi kuma ta shekara. Ko da ma ta waye ba wannan bai da akar musulunci, amma dai dukiyar ta kai nisabi, e ta shekara, e shikenan buƙata ta riga ta biya. An fahimce ni? Kaga yanzu kenan abin la'akari shine dukiyar ba mai dukiyar ba. Wannan shine fatawar Umar dan Khattab, shine fatawar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Umar dan Abdullahi dan Umar, shine fatawar Nana Aisha radiyallahu anha, kuma shine fatawar da yawa daga cikin sahabbai. Suka ce mai juya dukiyar maraya da mai juya dukiyar mahaukaci, idan ta kai nisabi ana cire mata zakka saboda tsaftace dukiyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa ku dinga juya dukiyar yara ƙanana marayu da ke hannunku, saboda gudun kada ku ajiye ta dandan a waje guda zakka ta cinye ta. Kina akwai zakka ko babu? Akwai. Inda babu, annabi zai ce kada ku bari zakka ta cinye ba. Yace a dinga juyawa, a juya yanzu ana samun riba, za ana samun riba. Kaga idan zakka ta zo ta ci wannan ribar, ba ta ci uwar dukiya ba. An fahimce ni? A wasu daga cikin malamai suka ce babu zakka akan dukiyar maraya, babu zakka akan dukiyar mahaukaci. Aka ce me yasa? Suka ce abu na fari shine ai da mahaukaci da yaro babu alƙalami aka rufe alƙalamin an thalasin, an ɗauki alƙalami kan mutum uku. Manzala shi ce anil majnun hatta yufiq wa anis sabi hatta yahtalim. Mahaukaci har sai hankalin shi ya dawo, da yaro har sai ya balaga, da mai bacci har sai ya tashi. In dai babu alƙalami a kansu kenan ahkamu tashri'iyya ba sa kansu, hukunce hukunce shari'a ba su hau kansu ba. Sai wannan malamai Imam Abu Hanifa ya ce babu zakka akan duke su koda ta kai nisabi koda ta shekara. Shi kaga yanzu sai ɗaura hukuncin zakka akan su masu dukiyar ba akan dukiyar ba. Bambanci jumhuri. Abu na biyu kuma yake sake cewa zakka tana buƙatar niyya idan za a yi ta. Shi kuma mahaukaci wani niyya zai yi, shi kuma yaro wani niyya zai yi. Da haka ba zai yi niyya ba, ba zai yi kinas cire zakka ba. To amma wannan magana ce mai ta saba maganar jumhur, suka ce za a cire mata zakka saboda abin da muka ambata na dalilai. Sannan kuma ya sake cewa ai zakka tana tsaftace dukiya daga zunubi, su kuma wayannan ai guda uku ba su da zunubi, da haka me kuma za a ɗauki tsaftace musu, babu zunubi. Allah ya sa mun gane. Da haka magana mafi inganci shine da yaro ƙarami da mahaukaci duka idan dukiyar ta kai nisabi kuma ta shekara za a cire musu zakka.